Mamaki hadiri sa gaban ka inda kake so makaɗin makiɗan alƙali. Ni a makaɗin ciro mu Esa Aliyu uban Batula baban Ummi uban sa'a mai sa'a na siya na giya da masu injin naira. Garin su baba Marafa mai martaba uban Shagari daraktan jama babban hotel. Makaɗin Alhaji Salam Manzo mijin uwa ne baban Ladi. A makaɗin Alhaji Hassan Isuhu ɗan Isuhu uban Isuhu uban Sama'ila baban baba.
Bismillah Allah. Bismillah Allah. Mai dare mai rana, mai gumi mai ɗari, ya tabaraka Allah, jirga laluwar ikirami.
Allah mara iyakar baiwa ɗan zai da malam ya.
Allah marar iyakar iko, in ya baka dole a baka, in ya hana ka ba mai baka.
Ko duk duniya ana ƙaunar ka.
Ko duk duniya suna ƙaunar ka. Ba ni na baiwa nawa jalla ba mahanin bawa ba.
Niya makaɗin Alhaji Bello mai tama ɗan Isu, makaɗin Alhaji Hanza.
Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisina.
Allah sarki malam ɗan malam.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batila.
Haka.
Wa qul jaa al-haq wa zahaqa al-batila innal batila kana zahuqa. Injini Alifa Makabu yayan Husaini yayan Gambo.
Babu shakka na ai ɗan Wadija kware da na Amina 'yar Alhajiya.
Mai sanda da mutum ɗan garba mai kokara ta dukan ƙato na garba gwamnati fa.
Gwalalo.
Amma na gaya wa mutane karambanin akuya ta tadda kura har raminta. Sabuwar mandula amma ta uku a cikin jeri shekara ta bana 1988, Allah ya yi mana jagora.
A wannan shekara ta 1988 kuma sabuwar mandula ta fito ɗan zilai da malam ya wacce ka tsara.
Wannan mandula akwai abubuwan da ta kunsa wanda na baya duka babu.
Kware malam ɗan malam kware.
Kaga wannan mandula, kaga ta yi bayanin ƙwaya, ta yi bayanin ganye, har zuwa zakami, har zuwa zakami, wannan sabuwar mandula.
Ta an daina shan ƙwaya malam. Har da kamsan nan.
Kuma ta hana jaurar ƙwaya, tana anshi masu saya ma. Sabuwar mandula ta hana shan zakami, kaga sabuwar mandula ta hana shan ƙwaya, kaga sabuwar mandula kuma ta hana murɗin ganye, har da hodar aljanu, wannan hodar koken sabuwar mandula ta la'anci mai yin wannan.
Kuma ta Ta la'anci mai yin wannan ɗan zilai da malam ya. Har da wanda zai sha kamso ya taho yara suna jifansa suna yayi marisa ya sha kamso.
Daga kan yaro har babba, ka san ita doka ta gida take farawa. Bin na gaba bin Allah, amma in na gaban ya dage, to a ɗan duba mai hankali ya ɗan duba muni.
Wannan ma gaskiya ne ɗan zilai da malam ya'u.
Ka gani dai mandulata a banza suke zagina, suna sukana har a rediyo da jaridu. Ni mandulata malam kamar da kuɗi.
Yauwa.
Ko ₦10 ko kuma ₦5 ko kuma ₦50 shi ne na mandulata.
Ko 1000 ce ko 500 ce in an ba mu muna karɓe ya ɗan zilai da malam ya'u. Eh. Mandulan mu ta nerori ce.
Mu mandular mu ba ta 'ya'yan iska ce ba, muna ta Na wa hukuma ga masu shan mandula, ta je ta gindin kargo ko kuma gindin sabara. Ko can wani yashin kogi, a nan ake naɗa mandula.
A to kaga an ta je can haka duk sai ta yi wa nan haka da su. Eh, sai ta gyara musu zama a daji. Ƙwarai.
Amma abin da na lura, muna ta yin waƙar mu, su ‘yan gari suna murzawa, dattawa na magana, kun ga irin haka ba shi ne ba. Yanzu zamani ya canja, kaga ƙaryar gayu, inda na faɗa samu la, murɗi moli, kira ganja, idan na ji wani ƙanshi ƙanshi ko suna naɗa mandulan ne.
Yo ai gwamnati ta kafa dokawa zai naɗa mandula, malam ɗan malam.
Kai haba jaje gilago, ne kwa ban gane ba, irin kiɗan da kake, yaya ne kake saka hannu?
Na Fati baban Audu.
Haba. A wannan mandula akwai karin magana ta wanda nake so in yi. Baki ya riga hannu, ‘yan uwanmu ‘yan Najeriya, a daina gulma da makirci.
A daina gulma da makirci mai inji mai sanda da mutum ɗan Garba ɗan Zulai da malam Yawo.
Sannan a tsaya tsayin daka a rinka ibada, a ringa bautar Allah. Idan wataran mu ne muke, wataran kuma ba mu ne ba.
Wallahi a rinka aure, ana azumi, ana zakka, ana tofidi, in ji mai sanda da mutum ɗan Garba ɗan Zulai da malam Yawo.
Calibo ya kai mantuwa, maganar sallah wannan ita ce ma babba.
Aha.
Amma ba na yi tunani, yanzu duniyan nan tamu, in ba a taimaka ba, ta riga kuma ta lalace. Kaga su fa matasa ba su ganin girman na gabansu kowa ne ne, a ko'ina suna taka su, wannan ba daidai ba ne.
Babu shakka ɗan Zulai da malam Yawo.
Ka duba matan aure, sai su shirga ƙarya idan suka samu mijinsu, wai wane zan tafi unguwa, in sun kama hanya sai su laƙe gefen titi, su rinƙa kama karya, irin haka ba daidai ba ne.
Yo ai irin haka bai tsari ba ɗan Zulai da malam Yawo, wal kusuma ba kyau.
Ina cikin tafiya na, wani ya mana tambayar lokacin rikicewa duniya. Ni kwa na ce mishi malam, lokacin rikicewa duniya in ya kusa to kowa ya sani. Yanzu sai ka duba matasa, ga sirrin tun sun ƙi su bauta iyaye, kowa ya shiga yawon duniya, wannan haka ba daidai ba ne.
Allah sarki malam ɗan malam.
Yara mata ƙanƙana sun ƙi aure sai yawo suke. Aure baya darwale babu idda shegu sun yawa. Ka gani makabo ne ni, na ajiye sandana, na ajiye ƙoƙona, na ebo ‘yan mata ga ana mana ƙoƙon gurmi.
Yo ga haka su calibo uban a magana na gaban mai sanda da mutum ɗan Garba.
To, yaya za a yi ne sai dai abin da duk Allah ya. Taliboyi yaro,
Mai ka faɗa malam ɗan malam.
ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta da ɓarawo nan.
Yo ai dama ungulu ce ta komo gidanta na tsamiya, yanzu ni Mustapha Audu Gaya.
Ai na shiga ban ɗauka ba, ba ta da ɓarawo nan. In wutar kara ta kwana me za ta kwabai rinza ba. Mace mai zagin miji, mace mai zagin miji, in ta je lahira.
Ɗan da Malam Ya'u.
Tsaka uwar kilibibi masu fannin gulma, to a ɗan ƙyale mu, don yanzu lokaci.